Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Roman Haƙuri kashi na 20. Har muka kai gidan ban bar hawaye ba, Daddy na gama yin faki ya ƙara buɗe mana ƙofa muka fito. Ƙafafuwana ne suka hau yin rawa, yau ne ce na shigo gidansu Ubaida da sunan matar Ubaidillah, ba wai domin Uda ba. Baki sake in nake kallon gidan, tana son ta ja ni amma na kasa cire ƙafafuna, sai Daddyn ne ya zo da kansa ya kamo hannuna. Hawaye suka zubo mini ina kallon sa, da ƙyar na motsa na soma takawa, daidai nan ɗayar motar ta shigo cikin harabar gidan. Inna ta ranga da Uda dan ita ce a gaba, sannan muka shigo ni da Daddy. Ubaida ta watso mini jajayen furanni tana dariya tana cewa, "Barka da zuwa, matar ya Ubaid." Sai kuma ta zo ta rungume ni. Zan ce yau yanzu ne na fi jin sauƙin ciwo na da ni ji ni kusa da Ubaida. Kamar ita ce mamu, haka na ƙanƙame ta ina rera mata kuka, wanda ya haɗa na ciwo na da kuma na murna. Sai da Ammi ta zo ta raba mu sannan kawai muka ƙarasa falon. Ammi ta zaunar da ni tana mai cire mayafinta da ta yi ado da shi ta lulluɓa min, sannan ta dafa kaina ta soma yi mini addu'o'in da ban samu ba daga nawa iyayen. Ashe yanzu ne asalin kukan nawa zai soma, yadda ahalin gidan duk suka zo suka yi tsaye shi ya dagula mini lissafi. Hamida sake take da baki tana kallo na, yayin da shi kuma mijinta Muhin ke yi mini wani irin kallo mai fassala tsantsar baƙin ciki. Iya Ubaida da Musin ne kawai ke murna. Ita sai bidiyo take yi mana, tana yi tana goge ƙwallonta ta farin ciki. Daddy ya zauna tare da baiwa kowa damar zama, da addu'a ya buɗe kafin ya soma nasihar muhimmancin zumunci da kuma alƙawari da amana, sannan ya ƙara da cewa, "Na je da niyyar tambaya, amma kasancewar mahaifinta mai karamci ne ya ce ba zan taso ba sai an ɗaura. Wannan dalilin yasa na kira ku Musin, ku ne ‘'yan uwa na jini na Ubaidillah, yana da kyau a ce kun shaida aurensa. Ita ɗin tamkar anti take a wurin ku, don haka ku girmama ta, sannan na yi hani ga ɗaya daga cikin ku ya sanar da Ubaidillah abin da ke faruwa." Ubaida wacce tuntuni ta tura masa bidiyon farko daidai inda Ammi ke lulluɓe Subi mayafi, ji ta kamar Daddy ya buga mata guduma. Hannunta na rawa ta shiga WhatsApp domin gogewa, sai dai tuni ma ya buɗe saƙon. Saƙo ta shiga rubuta masa tana roƙonsa don Allah kar ya nuna ya san da abin da ke faruwa. Daddy ya ɗora doka kar wanda ya sanar da shi. Emoji ya turo mata na murmushi a ƙasa, ya mata bishara da kujerar hajji. "Yanzu Daddy, Ubaidillah ɗin nawa ka aura wannan abar?" "Daddy, Suwaiba ce fa," Hamida ta faɗa tana mai rushewa da wani irin kuka kafin ta ruga a guje ta nufi sashinta. Mijinta ya take mata baya, inda mu kuma duk sai muka bi su da ido. Inna ce ta ce, "Wani ɗaki za a ajiye ta?" Daddy ya dubi Ammi yana cewa, "Ki bada mukullin ɗakin Ubaidillah." Haka Ammi ta je ta ɗauko aka buɗe mana ɗaki. Su dukansu hatta Daddyn suka yi mini iso zuwa can. Suna fita Inna ta ƙara feshe ɗakin da wani turare tana mai cewa, "Duk wani mugu da mai mugun nufi akan auren nan, Ubangijin annabin rama ya mayar masa da tsiyarsa. Takwara, ni zan koma, na san yanzu su Lantana an samu bakin magana. Tasirin ƙamshin turaren ya tafi." "Inna, kar ki tafi ki bar ni don Allah," na faɗa ina mai tashi tsaye. Ta ce, "A zan koma can dan yau ne zan fiddo da Lantana ainihin fuskata. Dama duk cikinsu ke nake tausayi, amma tun da kin shige ɗakin ki sai na tara a radu." Sai da Ubaida kawai ta shigo sannan na bar Inna ta tafi. Kamar a mafarki ko? Dama haka Allah ke yin abinsa. In ka jure ka daure shine zai sauƙaƙa komai na rayuwarka, da ƙarshe ka kwashi roman haƙuri. Tashi ne na rungume ta na ce, "Uda, wai da gaske ni matar ya Ubaid ce?" Ta yi wata ‘yar dariya tana mai cewa, "A'a, matar ya Bello ce." A tare muka yi dariya kafin mu zauna muna kallon juna. Na ce, "Menene?" "Karan farko na ji kunya, Subi, kamar ƙasa ta tsaga na shige," ta faɗa. Na ce, "Da aka yi me?" Hannuna ta kamo ta ɗora kan mararta. Na kalli inda ta ɗora shi kafin na maido duba na ga fuskarta. Murya na ɗan rawa na ce, "Wai ciki ne da gaske?" Kai ta ɗagaɗa tare da cewa, "Ammi da Abba duk sun sani. Zan zama uwa," na furta ina ihun murna kafin na ce, "In mace ce za ki saka mata sunana." Ta ɗan hararin tana cewa, "Alƙur'an sunan mamu za a saka." Na waro ido ina ce, "Shi ya Suleiman ne ya faɗa haka?" "A'a, ni ce dai, ki bari ke in kin haihu sai ki saka sunana." "Haka kike so?" Na tambaye ta, ta ce, "I mana, ina so." Na ɗan turo baki na ce, "A makaranta in za a kira sunanta a ce Ubaida Ubaidillahi?" Sai duk muka tuntsire da dariya. Ta ce, "To shikenan, zan saka Suwaibar, amma za ki bar mata inkiyarki, mu dinga ce mata Suwa." Can kuma na ce, "Kin sa sai surutu nake yi. Amarya fa ba a son ta cika yawan magana." Cike da tsokana ta ce, "Amarya ba ango ba." Na kai mata duka na ce, "Daɗin abin dai ba ni kaɗai ba."
Ta ce, "Wallahi ko jiya na je can inda yake aiki." Baki da hanci na buɗe ina kallon ta. Ta ɗaga gira tana mai wani kwantowa jikina ta ce, "Na je mun yi soyayya. Ƙawata, wallahi aure na da daɗi in ka auri wanda kake so. Gaskiya kin ji daɗin ki saboda zaki more sosai yadda ya Ubaid ke yin mugun ƙaunar ki. Na san duk wanda ya yi ƙoƙarin kawo miki cikas zai iya sa bindiga ya harbe shi." Shiru na ina nazari ko ya zai ɗauki lamarin a ranar da zai dawo ya tarar da ni a matsayin matarsa. A wannan dare haka muka yi ta yin hira ni da Ubaida. Ammi ta sa aka zo aka jera mini abubuwa a cikin firji, yayin da Ubaida ta yanka mana fruit muka sha, ba don mun so ba muka kwanta. Ubaidullah yana zaune yana meeting, saƙon Ubaida ya shige masa. Yadda ya ga ta saka emoji na rawa ƙasan bidiyon ya sa shi buɗewa, dama da Bluetooth ɗinsa a maƙale a kunne. Gudar Inna duk ta cika ɗaukar, sannan yana jin muryar mai ɗaukar, wato Ubaida, tana cewa, "Mrs. Ubaid," ga kuma Ammi na lulluɓa wa Suwaiba mayafinta. Tsaye da bidiyo ɗin yayi daidai inda ake ganin fuskar Suwaiba da kyau, sai ya jawo shi yayi zoom. Haka kawai yake jin zuciyarsa na wani irin bala'in gudu. Bai san sam yana murmushi ba, haka ya manta shaf a ina yake. Cikin zaucewa na abin da bai yi tsammanin samu ba nan kusa ya ce, "Abraham, ka shirya mana tafiya zuwa ƙarshen wata." Gyaran murya Janar Ahmad yana cewa, "Kaftan Ubaidillah yana tare da mu?" Da wani irin mamaki Ubaidillah ya ɗago ya dube shi, sai ga dukkan mutanen wurin shi suke kallo. Kasancewar Janar ɗin bai da wata damuwa, idan daga gira ya ce, "Ka yi mana sharing abin da ya sa ka farin ciki haka, kar ka manta a ɗakin taro kake." Ubaidillah ya so su yana murmushi kafin ya ce, "An ɗaura aure na ne, General. An yi mini surprise ne kuma ga wacce nake." Sai shiru, duk sai suka hau tafi. General ɗin ya miƙe yana cewa, "Za mu ci gaba da tattaunawa gobe insha Allah, a zo a yi shagalin murna." Wani irin farin ciki ne ya ƙara mamaye zuciyar Ubaid, yayin da sauran su kuma suka shiga yin waƙoƙi. Sojoji waɗanda suka fi kai ne ke taka rawa. Ubaid ya ƙara duba saƙon ya ga abin da Ubaida ta ce, shi sam hakan bai dame shi ba, ya dai bata tukuitin da ya ga ya dace dai da ita kafin ya miƙe. Abinka da manyan mutane, abu kuma a ƙasar Turai, cikin abin da bai fi minti 30 ba aka kawo kek suka yanka tare da lafiyayyen abinci. Abraham, wanda shi ma labarin ya daki ƙirjinsa sosai, har da shi cikin masu taka rawar. Karon farko da Ubaidullah ya ji yana ra'ayin turawa suwa ɗinsa saƙo, sai loda lambar ta da ta daɗe a ƙwaƙwalwarsa zuwa ta sabuwar wayarsa. Ko da aka gama shagalin, duk kowa ya kama gabansa. Ubaidullah da Abraham su ma suka shiga mota aka kai su masaukin su. Suna da shiga babban falon aka soma yin ruwa. Cike da tsokana Abraham ya ce, "Tuzuru ya samu ya shiga daga ciki. Ga sararin samaniya na zubar da ruwa, sai dai kash." Kai Ubaidillah ya girgiza yana mai cewa, "In ka gama shekiyacin naka, ka fara tsara yadda tafiyar mu za ta kasance. Tun daga kayan jiki har zuwa gift ɗin da zan kai. Kayanka ko nata?" Duk biyun ya ba su amsa a taƙaice. Suna shiga falon kowa ya nufi ɗakinsa. A gaggauce Ubaidillah ya shirin kwanciya baccin sallah da yayi ta godiya ga Ubangijinsa, sannan ya haye bed ya jawo wayarsa yana kallon hotunan Suwaiba. Ya ta kallo kamar zai fito da su ya haɗiye, aka yi bacci. Washe gari bayan sun dawo daga masjid, sai ya zauna a falo ya soma yin binciken. Mai kula da duk wani aikin gidan ya kira ya ce a haɗa masa shayi mai kyau. Ba ɗauki lokaci ba kuwa ya kawo masa shi. Yana aiki yana kurɓa, wayarsa ta hau ringing. Ya juya ya kalli screen ɗin, sai ya ga sunan Ammi. Da sauri ya ɗaga yana sauke wata ajiyar zuciya. Ya gaishe ta tare da tambayar 'yan gidan. Ta amsa masa da kowa yana lafiya. Sai ta fara tambayar aikinsa, can ta ce, "Yaushe za ka dawo?" Sai da yawan ɗan murmushi don ya san dalilin tambayar, wannan ya sa kai tsaye ce, "Nan da shekara 2, Ammi." Cikin faɗa ta ce, "Ka yi hauka ne? Har shekara 2? Ai ana ɗaukar hutu in mutum na so." "To ni dai Ammi, na fi son na yi shekara 2 ɗin. Zan aiko miki da tiket ɗin jirgi, sai ki zo nan ɗin." "Ai ba ni kaɗai nake son ganin ka ba," ta faɗa. Ya ce, "Duk zan biya musu su zo." "Allah ya shirye ka, sai an jima. Kuma ka tabbatar ka kira daddynka ka ƙara ba su haƙuri. In bai ɗauka ba ka tura masa saƙo," ta faɗa kafin ta kashe kiran. Screen ɗin wayar ta ya bi da kallo kafin kuma ya saki murmushi. Ya yi baya kwanta jikin kujera yana mai limshe idanunsa. Abubuwa da yawa na zuwar masa a kwanya. "Oga, ko dai mu je cikin satin nan?" Ya ji muryar Abraham kamar daga sama. Idon sai buɗe ya ɗan kalle shi kafin ya furzar da huci ya ce, "In tafi? Ai ina tafiya za su gane da na sani. Zan bari har ƙarshen wata dai." "To ai na ga irin wannan shiga shauƙi, kar wata rana ka suma. Gashi ni kuma ba wani karatu na iya ba, ballantana ne maka ruƙiya." Abraham ya faɗa yana dariya. Ubaidillah ya ɗauki ƙaramin fulon kujera ya buga masa yana cewa, "Wato na ga alama ka raina ni saboda ka gano rauni na." Abraham ya riƙe fulon yana dariya kafin ya zauna a kusa da shi ya ce, "Bari na nuna maka kayan da ake yayi Irin shiga iri ɗaya ango da amarya. Sai ta nuna masa a wayarsa. Kaya ne burjik, hakan yasa Ubaid ya shiga yi wa suwa ɗinsa zaɓe yana wani murmushi, dan duk wanda ya ɗauka har ganin ta yake yi a ciki. Abraham shi da ido kawai ya tsira masa, ganin abin ba mai karewa ba ne. Sam ko price bai dubawa, kawai ingancin kayan yake kallo da kuma girman wacce za ta saka su. Gidan Abba. Tun lokacin da Mamu ta sanarwa da Abba za su yi baƙi, Inna ya sanarwa da Inna da kuma Mama Lantana. Kowanne daga cikinsu nasa da nasa tunanin, amma ita na Inna bai wuce na alkhairi ba. Ita ma tana da waya. Bata ko tsaya a cikin gidan ta kira ba, a'a, fita ta yi ta ga wani yaro sun taso daga makaranta. Ta miƙa masa wayar, ta shaida masa sunan mutumin da take son yin magana da shi. Jawabi ta yi masa, shi kuma ya aiko mata da turare har kala biyu daga can ƙauyensu, kuma har gida aka kawo mata shi ba tare da kowa ya san haka ba. Sosai Mama Lantana da shi kansa Abba suke yunƙurin faɗar kalaman ƙarya akan Suwaibar, amma babu hali, duk iyayin Abba na son sanar da su ai Suwaibar har ciki ta zubar ya kasa. Ita kuma Mama Lantana iya daga cikin ɗakinta ne kawai bakinta ke buɗewa tana zagin Suwaiba da uwarta Mamu. Dan sosai ita ma ta ji a ranta wani abin alkhairin ne zai zo wanzu. Hassana haka ta fito kan turmi ta zauna, kusan duk abin da ake tattaunawa akan lamarin auren duk tana ji, sai dai ta kasa cewa uffan in ban da hawayen rashin tare da kuma kumburewar zuciya jin wai Ubaidillah ɗin da ta bayar da budurcinta a kansa shine ake ɗaura masa aure da Suwaiba, macen da suka fi tsana a duniya, ita da uwarta. A lokacin da aka fito da Suwaiba domin tafiya da ita ga sababbin ahalinta, saura ƙiris zuciyar Hassana ta buga. Tsaye suka yi ita da uwarta suna kallon irin ƙarancin da Daddy ya yi na buɗewa surukarsa mota, hakan ya nuna ta samu wata daraja kenan. Sai da aka ɗauki tazara mai ɗan yawa kafin ƙamshin turaren ya bar gidan. A lokacin ne Mama Lantana ta hau borin ƙarya tana zagin Mamu da kuma Abba. Wato da ciki ku aurar da ita saboda kun ga gidan masu kuɗi ne, sai ba ku faɗa musu gaskiya ba, wannan cin amana ne. Don me ba a nemi shawara ta ba? Kuma wallahi sai an warware auren nan. Cikin wata dakakkiyar zuciya Mamu ta ce, "Lantana, ke da kanki kin sha faɗa cewa Ubaidillah na zuwa yana ɗaukar Suwaiba a mota suna zuwa yawon banza. In baki manta ba, har can gidan kun taɓa zuwa ke da abban yara. To amma me yasa zaki dami yanzu? Ai na yi tunanin murna zaki domin asirin mu ya rufu." Idan Mama Lantana suka yi wani irin ja, nan take ta sani sarai har zuwa yanzu Mamu ba a cikin hayyacinta take ba. Kila wannan maganar ma da wata nufa ta faɗe ta ba. Sai kawai ta shiru tana jin yadda zuciyarta ke ƙara rinewa tana yin baki. Saura ƙiris ta tsaya mata da bugawa, sai dai ta nemi guri ta zauna. Abba wanda yake kamar ɗanta haka ya zo ya tsuguna yana kallon Mama Lantana wacce ke sauke ajiyar zuciyar ɓacin rai da hassada. Haka ‘'ya'yanta da kuma surukarta Fiddo duk suka tsaya suna kallon ta cike da siyasa. Ta sauya akala tana son nuna farin cikin ƙarya, sai dai fa babu hali. Don abin ne ya fi ƙarfinta, sai kawai ta kama hanyar fita. Nan ta yi kacibis da Inna wacce ce cike da shaƙiyanci ta fesa wa Lantana turare a fuska, sai ya shiga idanunta. Nan ta hau aikin kuka tana neman agaji. Da mungun sauri Abba ya fito, sai dai kuma ta kasa sanar da shi abin da ke faruwa. "Inna, lafiya?" Abban ya tambaye ta. Bata ba su amsa ba ta shigewar ta ciki. Abba shi ya jawo Mama Lantana ya kai ta har can ɗakin ta. Duk 'ya'yanta suka kewaye ta suna kallon yadda idanunta suka yi suntum kamar wacce ƙudan zuma suka harba. Hassana ta kyalkice da dariya tana kallon Fiddo wacce ita ma ke gumtsa ta dariyar gudun kar a ce ta yi shakiyanci wa surukarta. Kamar abin haɗin baki kuma duk sai ɗakin ya hau dariya. Hatta Abba kuwa hakan sai ya fusata Mama Lantana, ta tashi cikin sauri da lalibe ta shige uwar ɗaka. Tana rayawa a zuciya, yau Inna sai ta san wace fesa wa turare, ita ma sai ta yi mata muguntar da bata taɓa tunanin akwai irin ta ba. Ita kuwa Inna tana shiga da ɗakin Mamu ta shiga saboda can Abba ya yi mata masauki tunda ba shiga ɗakin yake yi ba. Ke da tausayi Inna ke kallon Mamu tana jin ina ma za a iya yin wani abu da zai sa Mamu ta dawo hayyacinta, tabbas da za ta yi. Kuɗin da aka bata ta nuna mata haɗi da turarukan da Ammi ta haɗo ta da su. Duk da ba a cikin hayyacinta take ba, amma hankalinta ya ɗan kwanta da auren Suwaibar. Da daddare Inna na sharar bacci ta ji tsayuwar abu kusa ga kanta tamkar ana danne ta. A hankali ta ware idonta sai ta ga bakar mage ce a tsaye kan kafafunta sun fi dubu, ga idanunta burjik duk su cika fuskarta. Wani irin numfashi ne Inna ta so mai sama sama, cikin tana wata irin murɗawa. Yawun bakinta duk sun kafe tsabar tsoro, amma tana tunawa da maganar malaminta sai ta ji ƙarfin zuciyarta ya dawo. Daidai nan Mama Lantana ta ɗauki siffar mage ta soma yin kuka. Inna ta ta cafko kanta tare da shaƙe mata wuya, sai gashi kafafunta sun soma ragewa suna komawa 'yan kaɗan. Da ƙarshe duka suka ɓace sai huɗu kawai suka tsaya. Waje Inna ta fita tana shaƙe da wuyan Mama Lantana, ta jawo ƙaton turmi ta kawo shamakin Mamu ta ɓoye. Ta ɓoye ta a ƙarƙashin, sannan ta yi tsaye tana goge gumi.
Ta wani murmushin mugunta tana mai cewa, "Duk duniya babu wanda zai san inda kike, ƙaramar muguwa. Zaki tabbata a ƙarƙashin turmin nan har ƙarshen rayuwarki." Tana gama faɗa ta shige ɗaki. Washe gari tun asubar fara Inna ta baiwa Mamu kuɗi, ta ce ta siyo sabon turmi irin wanda ake surfi. Gari na yin haske kuwa ta je ta siyo shi ta ajiye a tsakar gida. Sai take tambayar Inna, "Shi fa wannan me zaki yi da shi?" "Ki bar sa inda kika gansa, ban yarda ki taɓa shi ba, ko shara kike yi ki kewaye shi, amma kar ki taɓa shi," cewar Inna. Mamu wata daman bin diddigi bai dame ta ba, kawai ta ce, "Insha Allah, Inna." Lokacin ɗumame na yi, Mamu ta je ta hura wuta, aka ta ɗumama tuwo, sannan ta zuba shi cikin kwano ɗaya kamar yadda suka saba. Sai dai iya Husaina da Rumat kawai suka fito suka ci. Mamu ta ce, "Ina Lantana da Hassana?" Ban san inda mama ta je ba, ita kuma Hassana tana ɗaki tun jiya take kuka. Asha, me ke damunta? Ko ba ta da lafiya ne? Ni ban sani ba, babu wanda ya takura kansa, haka suka soma cin ɗumamen. Can sai ga Abba ya fito, shi ma Mama Lantanar ya tambaya, don ko tun tsakiyar dare da ya farka bai ganta ba. Babu wanda ya san inda take sai Inna, tana murmushin mugunta ta raya a zuci. Tana can cikin turmi na rufe ta, sai ta ruɓe ta yi wari sannan na ciro ta. Gidan Daɗi. A lokacin da Hamida ta koma ɗaki tana shirin kiran Umma, sai ga Muhin ya shigo, shi ma ransa a ɓace. Ya ja dogon tsoki tare da yin bal da duk abin da ya samu. Cak ta tsaya tana kallon sa. Daidai ne ya so mai magana kamar mahaukaci. Tun ranar da na zo na faɗa musu ina ra'ayinta, amma daga Ubaida har Ammi babu wanda ya kula ni, wato komai Ubaid. Ya ce bai son wata an ƙaƙaba mini ita, yanzu kuma wacce nake kwaɗayin samu an aura masa ita. Sai ya kai wa bango haushi. Wai da ke hannun Hamida saura ƙiris ta faɗi ƙasa, amma ta riƙe da sauri tana mai cewa, "Me kace? Kana son ta ita Subi ɗin?" A zuciya juya kwashe ta da mari, ya nuna ta da yatsa ya ce, "Muddin kika ƙara shiga hanyata sai na sauya miki kamanni. Ina ruwanki da rayuwata? Da zarar kin ga ina sha'anina sai ki zo da wani dogon wuya naki kina tambaya ta akan abin da bai shafe ki ba." Duk da ta ji raɗaɗin marin da kuma baƙaƙen maganganun da ya feso mata, hakan bai hana ta cewa, "Kar ka manta ni ɗin matarka ce, kai mijina ne, ina da haƙƙin sanin duk wani shige da ficenka." "O, ni mijinki ne? Okay, na gane me kike nufi," ya faɗa tare da zuwa ya rufo ƙofa. Hamida ta ruga a guje za ta shiga toilet, amma da yake Muhim mugu ne, haka yasa kafa ya taɗe ta, sai ga ta a kwance ta faɗi ƙasa. Bakinta ya bugu sai jini, amma duk da haka Muhim bai ji tausayinta ba. Haka ya cilla ta a bed, a gabanta ya jiƙa wani magani na ƙarfin maza ya sha, tun a lokacin ta soma tausayin kanta. Subi. Washe gari tun da safe bayan mun yi sallah sai muka fito muka wuce can sashen Ubaida, don na fi jin daɗi a can ɗin. Wanka ne na sauya kaya, ina tsaka da fesa turare na dubi Ubaida wacce bata da niyyar ma yin wankan, na ce, "Don Allah Uda, ki shirya mu tafi can gida na ɗauko kayana da kuma wayoyina." "Zan je na ɗauko miki dai don ba za a bar ki ki fita ba," ta faɗa tana mai miƙewa. Na ce, "Yauwa, don Allah ki gaishe mini da Mamu, ki ce na yi kewarta sosai." Ta harare ni kafin ta ce, "Sai ka ce yau ne farkon da ba kwana a gida guda ba. Daga can zan wuce makaranta na duba ajin da za mu yi jarabawa." Na ja wani dogon numfashi na ce, "Ni fa mantawa ma nake ina makaranta. Ko dan shekarar ta zo ƙarshe ne oho." "Za ki tuna ke da kika ce kina son yin karatun likitanci," ta faɗa tare da shigewa toilet. Bayan ta fito ta shirya za ta tafi, amma na karɓi wayarta don rage kewa. Tana fita na shiga duba hotunan wayar, iya na Ubaid ɗin ne na damu da su, wannan yasa sai na kawo ga nasa kawai nake tsayawa. Shafar screen ɗin kawai nake ina kuma sumbatar sa. Wata irin nutsuwa na zuwar mini. Na shagala sosai ina kallon hotunan, na soma jin idanuwa na na limshewa, ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba. Sai dai bai yi wani nisa sosai ba na ji kamar numfashi kusa da ni. Ana shafar wuyana. Firgit na zabura na tashi, Muhin ne ya baya yana ci gaba da kallo na da idanunsa da ke cike da fitina. Jikina ne ya hau rawa dan tabbas na ji ana shafar wuyana. Na jawo zani ina mai lulluɓe jikina. Ina mai ci gaba da kallonsa kamar yadda yake bin duk wani ɓangare na jikina da kallo. Bai ce komai ba sai ya fita. Sai a lokacin na zuro ƙafafuwa na a ƙasa ina jin zuciyata na matsanancin bugawa. Sai ƙoƙarin ƙaryata hakan nake yi. Zuciyata na raya mini kawai tunanina ne ya bani yana shafar wuyana, amma bai yi ba. Toilet na shiga, na je na yi tsaye gaban madubi ina kallon kaina kafin na buɗe famfo ina watsa wa fuskata ruwa. Ina jin motsi daga can waje, na firgita na fito sai na ga Ammi ce ashe. Gaishe ta na yi, ta amsa tana mai cewa, "Ina Ubaida? Ku fito mu yi breakfast." Ta fita, na bata amsa tare da ɗauko hijabi na saka na biyo bayanta har ƙasa. Kowa na wurin. Iya Daddy kawai na gaida kafin na nemi wuri kusa da Ammi na zauna. Sai kuma aka yi rashin sa'a kujera ta na facing ta Muhin, wanda ya tsire ni da ido yana kallon duk wani motsi na. Muhsin ya ce, "Good morning, matar ya Ubaid." Sai a lokacin na ji kunyar me yasa ban gaishe su ba tunda sun girme ni.
Na yi ɗan murmushi na ce, "Morning, Musin." Yau 'yar aiki ce ta zuba mana abinci, sai dai na kasa ci wani abin kirki saboda mayan can da ya ƙura min ido yana kallo. Duk abin da yake yi Hamida na kallo, ta ja tsaki tana mai tashi. Duk muka kalle ta, nan ne ma kawai na lura da bakinta a kumbure yake. Ƙaramar jakarta ta ɗauka ta fice, babu wanda ya mata magana. Ni ma ban ɗauki lokaci ba na sha ruwa tare da tashi har zan nufi ɗakin Ubaida, sai kuma na fasa don tsoro nake yi Musin ɗin ya sake komawa can. Can tsakiyar falo na je na kwanta kan doguwar kujera. Babu jimawa Ammi ta zo tana ce mini, "Ki tashi ki shirya, za mu fita kasuwa ni da ke, tunda yau ban zuwa aiki." Da 'yar murna ta na miƙe kuwa na haura can saman ɗakin Ubaida. Da zan shiga wanka sai na tafi da hijabi na, bayan na gama na ɗora towel sannan na saka abina. Ina fitowa kuwa Muhin na gani a zaune idonsa ƙur akan ƙofar fitowa daga toilet. Gabana ne ya mummunar faɗuwa, cikin zafin rai na ce, "Ya zaka shigo mini babu izini?" To fa ana wata ga wata. Kada ku manta kuna tare da Zauren White Blood cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta littafi mai suna Roman Haƙuri. Ku kasance da mu don jin yadda za ta kaya ta hanyar yin subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokan.
Da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.